Ɗan mace, littafi na 55. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ɗan mace, littafi na 55. A littafin da ya gabata, littafi na 54, mun dakata ne daidai inda Nusra ta fara ba shi haƙuri kan abun da ta yi masa, ya yi mata murmushin nan nashi mai kyau, ya yi sucking ɗin lips ɗinta, don ya ce ya ma manta abun da ya faru, ta ba shi labari what had happening daga farkon tawowarsu ma har lokacin da za su tafi asibiti. A littafin da ya gabata, masu saurare, ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ta kuwa dage sai surutu take mishi tana faɗa masa, sai da ma ta zo kan abun da ya yi bayan ma sun fita daga room ɗin asibiti, sai kuma ma ta kyaɓe baki cike da shagwaɓa, wai ita dai ya faɗa mata laifin da ta yi mishi yake yin fushi da ita, because tunaninta ya bata ta yi masa wani abun cikin rashin sani. Wani makirin murmushi ya sake mai sauti a kunnen ta ya ce, "I'm just jealous ne. Na ga ma ana kalle min mata a sadaka za su waye. Na ce kawai mu je hospital." Kallonsa ta tsaya yi baki buɗe, sai da ma ya rufe mata bakin. Ta kuwa haɗe wasu yawu ta ce, "To ai ba mu je asibiti ɗin ba ma." Ya ɗaga mata gira ya ce, "Waye ce ba mu je ba?" Ta ce, "Na ga ai we just come home from there." Ya murmushi ya ce, "Are we not in hospital? Or did you forgot yanzu kika gama bani first aid?" Ido ta yi saurin rufewa wai ta ji kunya. Ya yi murmushi a kunne ya raɗa mata, "Za a ƙara min wani ne?" Da wani irin makirin murya da yake kame mata zuciya ya yi magana. Ai da sauri ta ce, "A'a, no, no, I have nothing to add to you. Just mu yi wanka mu koma." Ya shagube mata kamar ma yaro ya ce, "Please wife, kaɗan fa irin na yanzu ki sake yi min shi don Allah, kin ji?" Dukan wasa ta kai mishi cikin shagwaba ta ce, "Ni dai a'a." Sauke ta yi daga jikin sai juya mata baya, shikenan an fasa komawa sai gobe tunda dai ba za a yi min yadda nake so ba. Ta sako hannayenta quickly ta ƙasan arms ɗinsa ta maƙale shi tare da kwantawa a bayansa. Cikin shagwaba ta ce, "Come on, ai na ce ma zan yi, ka bari ma mu je mu dawo. Kaga yadda ma aka mun daidai ne." Ko ma me ma ya tuna da sauri da ya ce, "To ni dai kan ban yarda ba." Ta ce, "Da gaske fa nake yi." Ya taɓe baki ya ce, "Wayo kawai dai zaki min, ai na gane ki yarinya." Bata kawo komai a ranta ba ta ce, "To since you don't agree me, to mu yi deal to." Da sauri ya ce, "Eh, a yi to, a yi deal ɗin." Tana dariya a bayansa ta ce, "Kawo hannunka mu kulle." Bai tuna komai ba. Bai kuma gane me take nufi ba, sai da ma ta riƙo hannuwansa. Ƙaramin yatsansa ta riƙo ta saka a nata ciki ta juya kamar ma mai ɗaure abu ta ce, "Shikenan mun ƙulla." Yayi dariya ce, "What if you broke the promise?" Ta girgiza kai. Numfashinta yana sauka gefen kunnen shi ta ce, "Ba zan karya ba. Because I know the sentence of betrayal and falsehood." Murmusawa ya yi sosai sai da ma ya ji ta ce haka. Dama kuma ya santa if za ta yi abu straight take yi, ba ta masa kwane-kwane. And whatever he wants, ko ma ba ta so, whenever ya zo da buƙatarsa tana ƙoƙari ta faranta mishi rai bakin gwargwadonta. Tana bayansa a maƙale ce, "Oya, shall we take a bath then sai mu tafi?" Ya ƙarasa maganar alamar tambaya. "Eh," ta ce, "Okay." Sai ya tashi da ita a bayansa suka wuce bayan gida. They did not take long time suka sake shiryawa suka fito. Wani motar daban suka ɗauka, suna tafiya cikin mota sai hira suke kamar ma ba su ne waɗannan miskilan nan da a baya magana take musu wahala ba. Yana driving, almost half of her body was in his body. Yana kallon hanyar da ya kasance babu wasu abun hawa sosai ya ce, "Ruhi." Ta ɗago fuskar ta kaɗan ta kalle shi. Da ta yi hakan yasa tana jinsa sai ya ce, "Menene shawararki?" Ta ce, "On what?" Ya ce, "Me kika gani ya dace mu siya for babies and Annie?" Ta yi shiru tana tunani a hankali ta ce, "Duk abin da ya dace a siya kawai." Ya ɓata rai ya ce, "What have I asked you?" Ta ce, "Menene shawara na ka ce?" Ya kaɗa kai ya ce, "Ke kuma me kika yi?" Dariya ta tana pecking cheek ɗinsa ta ce, "Ni dai Allah ban san ma me zan faɗa ba. Kawai sai mun je ma za mu zaɓa abin da ya dace ko?" Shiru yayi sai kuma ya ce, "To." Haka yayi. Har ma sun yi nisa da gida, Nusra ta ce, "Ba mu yi waya mun tambaya ba ko sun koma gida." Murmushi ya ce, "No, suna hospital, ba za su yi discharging nasu yau ba." Suna shigowa ward ɗin da Annin take suka tarar bakin suka zo.
Bakin da suka zo ɗin nan ba su tafi ba har a lokacin da sauri ya riko hannuwanta yana tsuke fuskansa. Tana yin magana sai ta ji ya ce mm. Ta kalli yadda fuskarsa ta koma, ita dai kamar ma za ta fashe da dariya ta daure ta yi tana ta ɓoyewa. San ma ba su kula da Mr. Rafiq a wajen ba, sai da ma suka kusa ƙarasowa, kasancewar ma baya a ƙasar, ya je wani taro da za a yi a Egypt. Da suka yi waya da Abba ya sanar da shi haihuwar, shine ya ce to bari ya taho. Nurse ya buɗe ido sosai yana kallonsa, sai kuma ma ya saki fuska yana murmushi ya ce, "Hi Dad," yana ɗaga masa hannu. Rafiq looking at them with a smile ya ce, "Hello beta," to them as well. Suna zuwa Nuras ya rungumo shi ya ce, "Welcome back, Dad. Ya hanya?" Rafiq ya ce, "Alhamdulillah." Nuras da wani shegen shagwabar tashin nan tun na yarinta da yake ma Anni ya ɗan ja jikinsa kaɗan ya ce, "I just forgot fushi ma muke da kai ma Daddy, tunda dai ba mu san ma za ka dawo ba." Rafiq ya biye wa ɗan nashi yana shafa kansa ya ce, "Really apologize. Beta kaina bisa wuyana please, but it is not my fault. Ku yi blaming abbanku." Ya ƙarasa magana da nuna Abba. Nurse ya zaro ido kamar ma ya ji tsoro ya ce, "A'a, ba sai ma mun ce komai ba, tunda dai Abba ne mun haƙura ko Ruhi?" Ya ƙarasa magana da yi wa Nusra tambaya. Ta kuwa ɗaga masa kai ta ce, "Eh mana." Ba wanda alaƙar su sun bata ba wanda alaƙar tasu bata burge ba cikin ƴan uwansu Annin nan. It was there Nusra ta yi ƙasa da kai to greet her father-in-law and welcome him. Ya amsa fuskarsa a sake sai sa musu albarka yake irin yadda iyaye in sun kalli 'ya'yansu, musamman ma abun san su. A nan baba ya nuna wa Nuras danginsa na ɓangaren Loli and introducing him to them. Haka Nusra ma matsayin matarsa ji were all surprised, wai Loli tana da saurayin ɗa kamar su Anni, kuma sai yanzu ma ta haihu. Anni kam sai yanzu ma ta haihu. Even talk sun ma samu labarin abin da ya faru a baya, but ba su ma yi tsammani ba. Bayan an gama nuna masa ‘yan uwa sai ya ɗan sake da mazan suke magana neman masauki ma Hajiya ta ce. Bayan an nuna masa ‘yan uwan nasa sai ɗan sake da mazan suke ta maganar neman masauki ma Hajiya ce ta ce, "Wani masaukin ne ma za a ba su idan ma ba duniyar ku ba?" They staying in the hospital har dare. Lokacin sun fito za su tafi kuma suka ga motoci manya-manya na alfarma da securities. They were not surprised dan matan a karon farko da suka ga Rafiq sun ka gane shi saboda yawan maganarsa da jin sunansa a news. So duk ma ba su gama tsinkewa da al'amarin ba sai da suka shigo mansion. Nan guys suka fara raina kansu. Hajiya ta ce ai sai sun tafi apartment ɗinta duka. Su masu Loli sun haɗa kai ita da mijinta suna sai raha suke, ana raba tsakaninsu da Hajiya. Nusra was on the sidelines suna kallon drama. Da suka ga abun ba na mai karewa ba ne, Nuras ya riƙe mata hannu ya ce, "Let's go inside, Ruhi. Idan ma sun gama duk ma za su haƙura ne." Yana faɗa haka suka yi sallama da ‘yan uwa suka wuce apartment ɗinsu. A hankali Junaid ɗin ya yi murmushi yana taɓa Kazim ya ce, "I wish I could find a woman like this baby." Abdul da ke gefe yana jin su because shi dama ahlus sunna ne, ya ce, "Babu dai kyau kallon matar wani ehen." Kazim ya yi murmushi ya ce, "Wallahi bro, ko ni ma ban yi tunanin tana da aure ba da farko, har ma na ji ma na fara tunanin ma a raina." Junaid ya yi murmushi ya ce, "Dole ne ai, ko ma wane ne ma ya ganta ma ya ji bakon yanayi." Shi dai Abdul dai yana jin ya ce, "To sai ku yi musu fatan alkhairi, amma kuma Allah ya zaba mana wasu." Kazim ya ce, "Amin brother." Sai da Annin ta yi spending 5 days a asibiti sannan aka sallame su. Alhamdulillah, jikinta ko da yaushe sai sauƙi yake yana ƙara kyau. Tana sake warkewa, baby suna samun kulawa. Ranar da aka sallame su, da yake da safe ne, ‘yan uwa suka yi musu rakiya zuwa gida. Nusra kam ita dama Nuras cewa yayi ba sai ma sun je ba, tunda dai sallama ne kawai, zuwa dare sai su je. Because kullum suna asibiti din tunda aka yi haihuwar. Even talk ta so ma ta je a yi rakiyar da ita. Sai da ma ya bari ta gama fushin da take yi, da yamma suka fita sayayya. Wani babban mall ya kai su, a can ciki suka yi jidar kaya, duk abin da za su siya na mazan iri ɗaya suke ɗauka. Ita kuma baby girl sai an ɗauko mata na mata, wando colour ya yi daidai da na brothers ɗinta. Nusra duk ta fi zaƙewa wajen zaɓen kayan baby girl. Suna gama sayayyar an musu packaging kayan a manyan bags. Aka fitar musu da su. Aka saka musu kayan a backseat ɗinsu suka ɗauki hanyar gidan Anni. Lokacin da su Hanna da Afaf sun zo gidan sai tambayar Nusran suke yi, sai ga sunan suna shigowa da manyan bags hannu bibbiyu.
Anni da kowa da yake gidan sun yi mamakin kayan da suka jido, ita kan ma har ma faɗa ta yi musu. Nuras ya jingine da ita kamar ma yaro, ya shagube ya ce, "Anni, idan ba mu yi miki ba a duniyar nan, waye ne za mu yi wa?" Before ya adding wani magana, quickly ta ce, "To, Allah ya muku albarka ya raya minku, but what you do not understand is that kayan ne sun yi yawa, ba za a iya amfani da su gaba ɗaya ba." Su dai sun riga da sun yi haka, suka nuna mata babu komai, sai a bayar da wasu. Kwanaki suna ta tafiya, ranar suna da yake ba wani taro ne za a yi ba, duka dai family ne kaɗai, but they plan to have a dinner as a mansion. Ranar suna da yamma malam suka yi wa waya da Abba ya ce a yi raɗin suna. Suna gama magana Abban ya faɗi sunan yaron su. But right away Annie had recently known, tare tare ma suka yi shawara. Ita macen an sa mata Khadija, naming Nusra's dead mother, za su na kiranta da Apris. Apruzi ne ko Apruzi ne ko waye oho. Sai Alhassan shi kuma Muhammad sunan baba, shi kuma Alhussein sunan Malam Usman, nicknames ɗin shi Alhassan da Alhussein. On the night at the mansion suka gudanar da ƙayataccen dinner na yin family ɗin baki ɗaya. Samari da 'yan mata da suke nan kowa ya kame mutuncinsa, kada ma a yi abun kunya. Well, a bayan fage kan ma tuni suke da digit ɗin juna. Shi Junaid shi ne yake son Kaltum, 'yar wajen Maimunatu, Abdul kuma Hanna, sai Kazim shi kam Afaf ce ta san. Da tasan. Daga Najeriya gefen Abba nobody came except Malam alone ya zo ya ga jikokinsa and to see where Mr. Sajid and his family were living. Atif ma ya zo dinner ɗin, though he did not want to come. Daddy ya ce dole ne fa ya je. Abun family bai isa ma ya ware kanshi a ciki ba, otherwise kuma sai dai ya canza wani mahaifin. Haka dai ya zo, amma abun mamaki daga Nuras har Nusura da take jininsa babu wanda ya kalle shi, bare ma su nuna ma sun san shi. Duk ya takura da zaman su. Su kuma ma kamar ma haɗin baki a gaban kowa was not ashamed to express their love to each other. Well, on the other hand, if Atif trying to run away sai ya ga hankalin Daddy yana kan shi. Dole babu yadda zai yi, haka dai ya zauna yana kallon yadda Nuras da su Kazim suke fira suna dariya, amma suna haɗa ido da Nuras ko aka ce Atif baka ce komai. Baka magana ne? Sai ga fuskar Nuras ɗin ta canza ya gimtse. Sai dai kawai dai ya yi musu murmushi ko ya ce no no, kawai dai hirar nawa ne ma ba zuwa zuwa ne. Nusra ma ana can cikin 'yan mata sai hidima suke yi, da yake ita kaɗai ce take da aure, amma kansu haɗe yake dukkaninsu. Lokacin da za su tafi Atib ya fi kowa murna, suna barin gidan kuwa Daddy ya ce da wa Allah ya haɗa ni ba Atib ba. Nan ya dinga masa faɗa, jikin Atib ɗin ya sake ya yi sanyi, but the other side of his mind has something da yake kullawa a ransa. Har ma suka isa gida bai sake ko da tari ba bai yi ba. Bayan su Atif sun bar mansion, Maimunatu ma sun zo tafiya, ba su Kaltum kam suka ce su dai kan bar su su yi 2 days, wai ita za su yi wa wayo. Hajiya tana kallon su ta tabe baki bata kula su ba. Su Anni ma dai they had already gone, dan ma Abban ya ce ba za su kwana ba. Nuras, who was staying with Kazim and his brothers, ganin lokaci ya fara nisa ya yi musu sallama and passing away because his sahiba was already in their apartment after su Afaf sun tafi. Ya fito yana tafiya hannayensa zube into his trouser pocket. Wani security ya zo da mota, Nuras ya ce ya je, yana son takawa da kafarsa, tok akwai tafiya tsakani. Ya fara tafiya, iska sai kaɗawa take, gwanin sha'awa. Da ya shiga bai ganta ba a ko ina, ya wuce bathroom. A saman sofa ya hango ta ɗaure da tawul, ta yi shiru kamar ma tana tunani. Ya sallama sai ga kamar ma bata ji ba. Murmushi yayi ya taka a hankali yana zuwa kusa da ita, sai bai yi ma magana ba. Ya kalle ta sosai ya ga bil haƙƙi tunaninta take yi, bata san ma da shigowar shi ba. Haka nan yayi deciding kawai to insert his fingers cikin sumar kanta da ke kwance saman kafaɗarta. A hankali kamar mai susa ya fara yi mata wasa da su yana yamutsawa. As he talk it, haka ma ya kasance. A firgice ya ga ta buɗe baki za ta yi masa ihu, sai kuma ma ƙamshin scent ɗinsa da suka daki hancinta. Ta dafa kirjinta da ke bugawa da sauri-sauri tana turo baki because she was jin tsoro at first. A hankali ya zauna next to her yana tambayar ta, "Tunanin me kike yi ne? Na shigo baki ji ni ba." Shagwabe fuskar ta yi kamar ma za ta masa kuka ta ce, "Ka dai tsorata ni, ba wai ina tunani ba." Idanuwanta sun tara hawaye kaɗan take jira.
Kaɗan ma take jira ta fashe masa da kuka domin ba ƙaramin tsoro ta yi ba. Silently ya ce, "Oh oh, ki haƙuri, na yi sallama duk ma baki ji ba ai." Ya riƙo fuskarta yana kallon idanuwanta da ke cike tab da hawaye, saura kaɗan kawai su zubo. Ta gyaɗa kai ta ce, "To ba kai ne nake jira ba tun ɗazun? Ina tunanin lokacin da zaka shigo, na ga dare yayi sosai. Shi ne ma ka bani ma tsoro kuma," as her lips moving and spelling out the word cike da shagwaba. Su suka ƙara tsuma shi yanayin yadda take yin magana ɗin. Ya murmushi ya sauke forehead ɗinsa jikinsa, jikinta, jikin nata. A hankali yana ci gaba da kallon lips ɗinta yana sauke tip nose ɗinsa. Yana yin haka ta san mama me ma yake nema. Haba ai da sauri ta ce, "Wanka fa, wanka fa." Muryarsa a shaƙe, lips ɗinsu yana gogar juna ya ce, "Not now," as she feed him. Say so calmly ta ce, "What about food?" Talk she knew a ƙoshe yake, neman magana kawai yake ya kai ta tambaya. Bai ce komai ba shi kam, sai ma sucking lips ɗinta da ya fara a hankali. Wasu kind of joys da suke intersect through their brain ya ƙara masa azamar ci gaba da sucking nasu, har ma wani shauƙi da abin nan suke bayarwa. Ita kanta gwanar da yake kwana biyu ma duk ma suna hanya, ba su da wani ma isassun lokaci. Kullum ma suna hanya, da sun dawo ma kuma daga gurin Anni kwanciya kawai suke yi. School kan ma bata wani shiga sosai ba, gara ma shi idan ya ajiye ta gidan Annin yana zuwa asibiti sai ya tashi. Daren yau kam san ma suka kasa hakura, sai da ma suka raya abin nan ɗin. Dan suka yi wanka suka kwanta a gaje, domin dai ba ƙaramin abincin aka sha ba. Days are long gone. Yayin da haihuwar Anni ma kaɗan yanzu, about 3 months kenan ake magana. Yara sun yi wayo, sun yi bulbulbul da su. Masha Allah, da yake kuma none of their parents yake da buhun duhun fata, idan ma ka kalle su sai kai tunanin ma yaran Turawa ne, saboda yadda ma suke gwanin sha'awa da shiga rai, kullum suna cikin ado. Baby Apris suna sake yin wayo, kamanninta da Nusra suna bayyana. Talk brothers ɗinta ma they look more like her, but da yake ita mace ce sai kaman nasu ma da Nasara ya so ya ɓaci. Jikin Anni ma dai zuwa yanzu kan masha Allah komai ya koma daidai. Idan ka ganta you will never be sure ma ita ce ma ta haifi kid ɗin nan, saboda yadda ma suke da kazar-kazar. Wai on the other side kuma tsakaninsu da dangin innarsu zumunci suke yi sosai, as if they had been with their family for a while. And at that point da aka samu waɗannan changes ɗin lokaci ɗaya, sai ga maganar zuwansu Najeriya ya sake tasowa. If was during this time aka fara deciding what time ya dace ma a tafi. A hankali sai kuma ma Nasiran ta fara ciwo a tsatsaye. Hankalin Nuras ɗin sam ya ƙi kwantawa, musamman ma da ya ga ciwon nata ma sai dare yake tashi ma. Da rana za ta ta yin harkokinta, but da zaran magariba ya fara yi sai zazzaɓi. Babu shiri suka shirya zuwa asibiti. A nan Dr. Paradise ɗin ya yi confirming nasu she has an 8 week long pregnancy. Al'amarin fa ya ba wa kowa mamaki, shi kam gogon wani irin farin ciki ne ya shiga nunawa a fili da ya bayyana godiyarsa ga Allah Subhanahu Wata'ala da ya sake azurta shi da kyautar da ya jima yana roƙo, especially ma for not expecting it now. And it was there he again unveils the new chapter with all his love and care. Tsirfa irin na mai ciki kuwa a lokacin idan ma ya motsa mata, duk abin da ta nuna tana so a duk inda yake sai an sa an nemo, for nothing other than ta kasance cikin farin ciki. Da aka gama tsayar da lokacin tafiya aka tuntuɓe shi batun zuwansu, a take ce san ma shi kan sai dai in su tafi bayan ta haihu za su zo, because he did not forget what happened last zuwan su Najeriya. Hajiya da su Anne suka yi ta musu dariya suna tsokanar sa farin shiga. Ya ce ya ji, babu komai, duk ma abin da za su ce su ce, ya yadda ya amince. Ya gama yunkurin kuma ya yanke hukunci, they are going nowhere until ta haihu. Satin da su Annin za su bar UK, Nusrat ta tada rikici ganin da gaske babu su za a yi tafiyar. Ta same shi lokacin yana aiki a cikin study room. Har ma da kukanta ma ita dai tana son ta je Najeriya, ya ce a'a, ta yi haƙuri, ba za su je ba yanzu sai ta haihu. Because idan ma ta yi dogon tafiya da ƙaramin ciki komai zai iya faruwa da shi. An shi baya son ma wani abu kuma ya faru da su. Ta dage lallai ita dai fa ta fi son ma zuwa tare da su Anni ɗin. Ya ga sai da lallaɓa ta yake tana cewa a'a ba haka ba, ya ce shi dai tankan takura ta bari ta haihu, because bai sani ba ko iya rabon su kenan.
Yana jin tsoron kada shi ma sai asararsa. Duk kukan da take masa ma ya dage yana lallaba ta, ta yi haƙuri, ta ƙi ji. He was not ready to face her. Yana ɗaure fuska ce, "Fice ki bani waje. Ina yin aiki kina ta damuna, eh? Na yi miki magana, me kike so in faɗa miki da ba za ki ji magana ta ba, eh? Did not tell did I did did not I tell you bana son kuka ko? So nawa ma ina faɗa miki ne turancin nan? Tunda ban iya ba dole ne sai na yi. So nawa ne ina faɗa? Ban faɗa miki cewa bana son kukan nan ba ne, eh? Ban faɗa miki ba?" Tana kallon sa idanuwanta duk hawaye, ta ce, "Korata ma kake yi ko?" Ya sake haɗe rai ya ce, "Eh, na kore ki, fita, fita na ce kafin ma na ɓata miki rai." Ta goge hawaye, bata sake magana ba, ganin ma da gaske ke korarta. Tana fitowa ta wuce bedroom, nan ta fara tashi tana faɗar magana duk in yayi duk maganar da ya fito ranta. Wai ya kore ta ne saboda ya gama ya samu abin da yake muradi, yanzu ita ya daina son ta. Shi kam tana tafiya yayi dariya, tunawa da wancan lokacin da ya ce ta je ta nuna ma ba ta so, har ma faɗa su kai. Yanzu kuma wai ita da kanta take son zuwa. After he had completed his research ya fito ya ga sai wani ɓata rai take yi. A lokacin shi ya mamanta ma sun yaka da ita. Yana zuwa inda take sai ta matsa, ya murmushi, ya riƙe ta sosai a jikinsa ya ce, "Me ake miki ne? Me aka yi miki ne da har ma za ki fushi?" Haushin tambayar da ya yi ma ya cika ta. Nufin shi ma zai ce ma ya mamanta abin da ya mata ne. Da ya dame ta ma da fitinarsa, tun ba ta kula shi ma har ma ta sauka da ƙyar tana cunkuso fuska ta ce, "Ba kai ba ne dan ka samu abin da kake so zaka ma fara wulaƙanta ni?" Ya zare ido yana kallonta da tsananin mamaki ya ce, "Waye ya ce miki abin da nake so kenan a gurinki?" Ba ta yadda ta ɗaga idanuwanta ta kalle shi ba, ta ce, "Ko ba a faɗa ba, ai ni ma ba yarinya ba ce ƙarama da zan kasa ganewa." Mamakinta sosai ya cika shi, yana ci gaba da kallon idanuwanta sun ɗan birkice saboda maganarta da ta sosa masa zuciya, but ya yi ƙoƙarin danne ɓacin ran nashi ya ce, "Ba dan ma idan muka yi aborting nasa Allah zai kama mu da laifi ba, surely a yau da sai an fitar da shi, saboda na tabbatar miki babu abin da nake buƙata daga gare ki ba, ba abin da nake buƙata daga gare ki ba kenan." Saurin kallonsa ta yi da mamaki because she had never expected to hear it from him. Ya kaɗa mata kai cike da tabbatarwa, a hankali take kallonsa, hawaye suna taruwa cikin idanun, ta ce, "Why will you say that?" Strictly ya ce, "I say because I get what I want from you. Na fara mistreat naki. What have I done to you kike faɗa min haka? Me ne miki Ruhi? Me ne miki mai tsanani har zaki iya buɗan baki ki faɗi haka?" Ta yi shiru ba ta iya ce masa komai ba. Ya girgiza kai ya tashi a hankali cikin takaici yana faɗin, "I never talk, ko faɗa ma muka yi ma muna yankan jikin juna, this kind of word will come out of your mouth. San ma ban taɓa kawo a raina irin wannan tunanin ma zai iya zuwa ƙwaƙwalwarki ba. But I am probably misunderstood. Yayin da soyayyar ki ya rufe min ido, I see nothing but you. I don't understand anything anymore. Bana jin kowane kalan yare sai naki. Since I first found myself in the first love. A kullum na kasance maudu'in da na fi iyawa shine soyayyarki. At that time when you did not know anyone, know anything. Anytime tunanina da damuwata shine wani hanya zan bi na cire ki daga tsananin ciwon da kika sama mun, kika sa kanki a cikin. Tun ranar da na tsinci kai na tsince ki. A'a. To duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba wanda tare suke don jin yadda za ta kasance. Ku haƙuri. Littafin nan mai suna Ɗan Mace, littafi na a kamar yadda kuka sani littafi na nawa, 55 ko na manta. To dai duka duka dai a nan wurin muka dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ku.